Tun da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya hau, kai ka taɓa ji an ce an kai attacking Abuja? Ka taɓa ji an ce an ya kace an yi attacking ɗin wani prison? Kai ka taɓa ji an ce daga hanya Abuja, da tun daga Kano zuwa Abuja har zuwa cikin Abuja, haka wuce Abuja, an yi attacking ɗin wata mota ko jirgin ƙasa ko wani abu? Da fa ana yi anan, ana yi anan, kuma ana yi anan ɗin. Ka san yadda aka yi aka dakatar da nan? Ka san me aka yi? Ka san ta ina aka bi? Sunayen yan me aka ce yan bindiga nawa kake ji da can? Yanzu kana jin su? Ka san ina suke? Ka san me aka musu? Ai barka ka cika ƙoshin yana cikin tsaro. Ka gane? A ce ka ci ka ƙoshi ma yana cikin abin security. Ai yanzu kana gani ƙarya ne ka ce wanda yake hawa mota Abuja, daga Abuja ya taho ƙarfe 12, ya ce ya shigo Kano lafiya, ya tafi da Kano ya shiga Abuja lafiya, kuma ka ce ba a samu sauyi a inda ake tafi ba. Sai dai ka ki Allah. In ka ki wannan kuma shikenan. Iya abin da yake yi yana yi, kuma ai baka isa ka ce yau ɗin nan zaka kare, yau kuma zaka warke ka fara gudu ba. Dole a hankali ake bi, a tara nan, a tara nan, a tara nan. Ana ta kiran ana cewa kama wani dan fashi a Nijar, dan kaza. Ai da a ce jami'an tsaron Najeriya suna yin irin wannan, su zo an kama wannan yau a ce gashi a talabijin, ai da sai an gaji da kallo. Amma shi security ba abu ne na talla. Na taɓa bar misali, akwai wani lokaci da aka ce yan bindiga sun yi ɓanna, sai aka ce ga kuma sojoji sun taho daga Abuja da mobile, sun taho sun zo Katsina, suna yin bidiyo, suna cewa ga mu mun zo za mu ci uwar suwa ne. To su da yake ƴaƴan mahaukata ne, laraban mahaukata ta haife su, kawai na ma ɓanna a shagon nan, ka ce to ga nan barin jin kama rara, kawai rara ya zauna. Shi abin security ba na wai kowa ya sani, a'a, abin da ake inda abin ya shafa, waɗanda ya kamata ya shafa, abin da ake buƙata a gurin shi wanda aka wanda yake zai iya bada gudunmawa, kamar ni, kamar kai, kawai information akwai kaza da kaza da na gani ban saba gani ban yadda shi ba. Tun biya dakatar da abubuwa da yawa akan 95% fa, ba wai kaka ce wai 9 ko 70, 95%. Idan ka ɗauki dama damar da Buhari ya tafi, ai magana ce ta gaskiya. Idan mutum ya yi abu, wannan ƙasar ga ainihin muka karɓe ta a kwance lokacin muka ce lokacin Buhari, to wannan bayan a kwancen ashe muka karɓa, ka gane? Kuma na faɗa duk lokacin na faɗa kowa na ganin abin, amma daga baya da yake aka ce alƙalma suka fito, kuma an zo wanda ma yake jin haushi na ya zo da jin haushi na. Na ce Buhari tun mutum ya yi dama dama da ƙasa ya tafi, an ce wai ai ban kyauta ba.
Ka sake Maimaita kenan.
ai kaza kaza. A to ai baka ji abin da ce ba, na ce da za a bi in ka bar da madamar da Buhari ya tafi. To yanzu an samu 95% akan wannan. Ni ina ganin a shekara 6 ko 7 na abu mai aka na Buhari, ban bi hanya Abuja da kafata ba. Ko dai mata ta riƙe ni ta ce kakka bi, ka gane? Ko kuma mai aka ce wani dan uwana ko wani abu ya ce kakka bi hanya Abuja. Amma yanzu lafiya lau nake kama hanya Abuja, in je Abuja a mota, in dawo a mota, in kuma ce wasu taho an ce su koma da yawa. Kuma duk wanda kai magana a nan wanda ke bin hanya Abuja, shi in ma kai baka bi, to shi zai gaya maka ba sauƙi aka samu ba. An daina tara mutane a hanya Abuja, kuma baka san me aka yi ba, baka san me ya hana, baka san ta ina aka ba. Jirgin kasa fa aka tare aka fasa. Ka ƙara jin an yi wannan? Baka san tsarin da ya ba. To yanzu wannan kawai sai a zo a sa a TV, ai ga yadda muka yi, cewa muka yi ai kaza, ai ta kama su muka yi, kawai a sa a TV a ce gashi ai mun kama wani wani su suke fashi. Ba haka security yake ba. Amma shi abin da muka sani security shi ba abu ne wanda za a zo a yi talla. Misali, idan wani dan fashi aka kama ko kaza, aka ce eh wannan yana kaza kaza, za a ce to za a nuna yi saboda ko da an samu matsala nan gaba akwai irin wannan. Amma irin wannan yadda ake ciki yanzu, idan na je na kama mage a nan, ga yadda na kama ta, idan na ce ga fa yadda na kama mage nan, to mage nan take gaba ba ta kamu ba, ka gane? Idan kuma yanzu mutanen da me aka ce mutanen da aka karbo a gurin yan bindiga, akalla an karɓi sama da mutum 1000 da wani abu a hannun yan bindiga, duk baka sani ba, ba wanda ya zo ya gaya maka. Sama da mutum 1000, kuma manya-manyan su akwai waɗanda su sun shafi cikin gari da yawa, an dakatar da abin, dole sun haƙura sun daina. Wasu kuma yanzu ba ma ka san yadda aka da su ba, korar su aka yi, kama su aka yi, mai aka ce an ɗaure su ne ko wani abin ya faru da su, baka sani ba. Kuma kai ka san kana jin sunayen yan fashin daji, yan kaza, yan kaza, duk akan girman tsaro. Mu muna magana yanzu akan maganar babban abin da yake damun mu yanzu for now, Hausa da Fulani a jona muke, a tare muke. Amma duk rigima za a ce Fulani ne, duk rigima za a ce, kuma bayan kai Bahaushe na yin laifi, dan Fulani na yin laifi, Bayarabe na laifi, Inyamurin na laifi, duk wata kabila akwai ɓata gari a ciki. Amma gaba ɗaya a jibga abin akan Fulani. Idan wannan abin ya ci gaba a haka, tunda mu ba mu da wasu ƴan uwa na kusa wanda ya wuce, musamman ni Bahaushe ne, baba dan Fulani ne zuriya.
To baka ganin saboda idan an kama sun ana ganin duk mafi yawa Fulani ne.
Ka gane? Haka mana. Mama na Bahaushiya mama na Bahaushiya ce, amma kakanta dan Fulani ne zuriya. Ka gane? Matata Bahaushiya ce, mamanta ƴar Fulani ce.
Ta ɗaya mata ta me aka ta Bafulatana ce, amma babanta Bahaushe ne. Akwai abubuwa da yawa a saƙe muke, a kulle muke. Ko Bature da ya zo nan dole sai da ya haƙuri ya ci mana wasu Fulani. To ni ina ganin wannan abin abu da ya kamata mu ci gaba ba da gudunmawa. Wanda ya yi laifi a tantance wannan ne mai laifi, wane ne mai kaza. Amma a ɓangaren security abu da yawa wanda baka sani ba, wanda shi Bola Ahmed Tinubu yanzu me yasa in mutum ya abin kirki ba za a yi masa ba? Duk bala'in da muke ciki, muna ciki magana ake talauci. Talaucin nan mun ce duk abin nan rigimar nan ta local government ce da aka riƙe kuɗin local government ne da aka riƙe kuɗin local government ne. Yanzu Tinubu da ya zo duk ya tattara a alƙalman an yadda 75%, 80%, 90% talaucin da ake ciki riƙe kuɗin local government ne. Kawai Tinubu zo ce gwamnoni su saki kuɗin local government ko kuma ya kai su ƙara. Da ba su yi ba ya kai su ƙara da kanshi, ya ce lallai an saki kuɗin local government. Duka yan arewa nan mutane Ko roman baka ne mutum ya yi, wani ya roman baka ne, mutum ne suka roman baka.
An ce roman baka ne wannan, ba ta ba har yanzu.
Wannan abun kotu aka ce, kowa ƙarƙashin kotu yake fa, tunda babu yadda zai da su. Mu ɗin nan da kuɗin namu ne na local government din, mu din ba yadda za mu yi da su. Idan gwamna ya zama gwamna ba yadda za ka da shi, kuɗin nan a hannun suke. Yanzu aka ce a kai su kotu, wannan kuɗin a haramta musu taɓa kuɗin local government. Ciyaman ɗinka ya ansa ya baka kwangila, ya ba ɗan uwan kwangila, ya ba ƙaninka, ko ya ba wani ɗan garin, kai ma ya baka aiki. Za a samu yalwato arziki. Amma mutane, ni ban san abin da yasa in mutum ya abin kirki dan Tinubu ne kawai sai a ce kuma dan yayi wani abin kirki ba za ka faɗa ba. Wani abin ma a sirri ne, jaha jaha ake bi, a yi kaza nan, a yi kaza. Yanzu gwamnan Kano an bashi tirela 90 na abinci zai ba mutanen Kano. Da Allah ka ayyana tirela 90 tirela, idan ka ɗauka ka ce duk buhu ɗaya za ka ba mutum ɗaya, mutum za su samu, mutum kenan mutum 90,000, mutum 90,000 sun samu. In kowa ya ci da mutum biyar, mutum ne suka samu? In ka je ka wani lissafin a gida sai kai ka tabbatar da abin da Tinubu yayi. Wannan kayan daga sama ya zo, an ba Abba tirela 90 ya raba mu talakawan Kano. Kila ma kafin sallah zai raba, tunda kaga yanzu ana buƙata, ko kuma ya ajiye ne yana so ya ƙara tirela 90.
Sun iso ne?
A tana hannun shi, shi ya sani. To ka tambaye yanzu a cikin surutu a ɓoye an zo an gaya maka ne. Ya kira ya ce a gaya maka an ba wa tirela, an ba wa Abba Gida Gida tirela 90 ya girma mutalaka. An zo an gaya maka, ba security ba ne?
Kai ba a ce kana son ka haɗa Abba da mutanen Kano.
A'a, ba ai ba magana, shi ya san ne magana, ya san ba haɗawa ne dan ba bashi ban ce an bashi ba. Ka gane magana ake ta an bashi tirela 90, kuma shi ma na san ƙoƙari ke samu tirela 90 ya ƙara ta zama 180. Mutum 100 da a'a, ni kyauta zato ne ke yi, kyauta zato, saboda misali ai ina ga an ba da 90 ya kawo Kano ta yi zai kaɗan.
Kun yi haka
To amma mutum 90,000 su samu buhu ɗaya ɗai, ai ba ƙaramin abu ba ne, ko na masara ne, ko na dawa ne, ko ma na me. Idan Abba ya ƙara tirela 90 ta zama 180, ya zama nawa kenan? Mutum 180,000 su samu buhu ɗaya ɗai, su ci da mutum biyar biyar, mutum nawa kenan? Dan Allah ka lissafa, wannan ba security ba ne? To yanzu kai za a ba gwamnan Kano tirela 90 ne ya je sa a gida daga ci a ce ba da mutane babu. Ku gane abin wanda ake ana so ne duk yadda za a yi a ga an samu zaman lafiya. Zaman lafiya wani fa shine ce koshi. Ka gane duk wannan abin da ke
Wato kaman kana jefa magana ne a fa fito da tirelan nan araba mutane.
Ai da an bashi ne ba wai dan ya aje ba, kuma ka san kai ma ba ajewa zai ba. Ni da man zato na kyauta sun dai kila Abba ya aje wannan tirela ne yana so ya ƙara wata 90 din ya zama 180, ko kuma ta kai 200 sannan ya zo raba. To haka in Abba ya haka, ai ko sau ɗaya sai na ci Abba ya burge ni. Ko sau ɗaya dai zan fito in ci Abba ya burge ni, saboda an bashi tirela 90 ya raba, ya ƙara 90 ta zama 180. Aƙalla mutum 180,000 kenan za su samu buhu ɗaya. Mutum 180,000 sun samu buhu ɗaya. Aƙalla sai ka samu wajen mutum 700,000 ko 800 sun samu abinci a wannan cikin wannan harka.